Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu da muke gabatar muku da shi mai suna Daula Biyu. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni da nake gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yake sanar mata da cewa kar ki sake yunƙurin cutar da shi, idan kika kuskura kika ɗaga hannu domin cutar da shi, ina mai baki tausayin abin da zai biyo baya domin kina gab da zama mara amfani. Murmushi ne tare da buɗe baki zan ce mishi wani abu, kawai ya kalle ni tare da shafa fuskata. Komawa na yi na kwanta, ban farka ba sai kusan azahar. Na yi wanka da alwala na yi sallar azahar. Ina idarwa na juya tare da kallon Izma da Nimra suna musu. Yauwa Ikram, na ce ba kin haɗu da sarakunan Larabawa ba, babu iyaka ba. Wane sarki ne ya burge ki da mulkin shi? Ni dai na ce ina ga Sultan Mihran ya fi sauran. Ni kuma na ce mata na taɓa ganin Amir Rahil sau ɗaya a wani tafiyar mu aikin hajji. Duk cikinsu babu wanda ya kai Mihran ɗan Abdulsamad kyau da jarumta. Sai dai mugu ne na gaban kwatance. Yadda nake gaya musu halin Mehran da haɗuwar shi, ya sa su sakin baki tare da cewa amma ta yaya kika iya riƙe ɗabi'ar shi haka? Sannan kuma kar ki manta da cewa maƙiyinki ne fa. Wata kunya ce ta kama ni, wato jiya inda Mihran ya kai ni ya sa ni kasa fahimtar komai sai halin shi da nagartar shi. Na kasa faɗar laifin shi, don haka na juya na kwanta ina cewa ba shi nake magana a kan shi ba. Ni a kan Amir Rahil nake magana. Na faɗa, wai daga baya kenan. Yarinya, kin amayar da abin da yake ranki. Ba na son shashanci, ki fita. Ba na son ganin ku. Dariya suka saka min sannan suka fita, ni kuma na shiga jin babu daɗi. Me zan yi da mugu? Haka na wuni cikin ɗaki da ɗacin rai. Bayan kwana 2 baki ɗaya Sultan Mihran ya kasa samun nutsuwa. Burin shi dai ya fito gari ya ga Ikram. Da haka ya shirya cikin shigar ɓadda kama shi da Fudel suka fito garin. Haka suka yi ta bin gidajen baƙi da suke wajen gari har Allah ya kawo shi gidan da Ikram take. Suna can wani gidan da babu alamar akwai mutane a gidan. Daga bakin ƙofar shiga gidan ya hango ta zaune ta yi tagumi. A hankali ya shiga cikin gidan bata sani ba. Daidai fitowar Isma. "Kana neman wani ne?" Ta tambaye shi. Cire rigar jikin shi yayi da ɓadda kamar da yayi ya kalle ta. Sannan ya juya ga Ikram da bata san da shi ba ma. "Yallaɓai, kai ne Sultan Aman Abdulsamad Mehran?" Ta faɗa bakinta da muryarta yana rawa, kamar za ta fashe da kuka. Ƙaramin murmushi ya mata sannan ya kalli Ikram da bata san suna yi ba. "Barka da zuwa yallaɓai. Ka shigo gidan mana." Nan ma ya isa. Ke, tunanin me kike? Ga Sultan nan. Kamar wacce take mafarki haka ta farka. Haka ta farka. Tana kallon su shigowa Fudel ya zuba min ido, kallon shi ne tare da sakar mishi murmushin jin daɗin ganin shi. Ɗan uwa Fudel, Ikram, ke ce a saman? Yayi kamar bai san abin da ya faru ba, murmushi sai sannan ta ce mishi ga ni nan Fudel. Nan hira ya ƙwace a bakin su tare da mantawa da Mehran a gurin. Wani irin haɗe fuska Mehran ya tare da zabkawa Fudel harara. Ya juya ya wani ɓata rai yana kallon gidan tare da cewa hmm. Ya faɗa tare da fidda wani irin nishi. Da sauri Fidel ya koma waje, ita kuma Makira ta ce mishi a'a. Ka shigo cikin gidan ka ci abinci da ruwa mana. Kai basamudan mutum. Je ka abinka, bari mu zo tare domin Sultan yana son hutawa a cikin gidan. Isma ta ja hannun shi suka fito daga cikin gidan suka bar su tsaye. Takowa ya gabanta tare da jan kumatunta yana faɗin kar ki kuma min abin da kika yi. To ubana. Riƙe min baki ya yi tare da kallon cikin idanuna, ƙasa na yi da kaina tare da wasa da yatsuna. Duk ranar da na samu dama sai na aika ka garin da ba a dawowa. Ɗago kaina ya yi tare da kallon cikin idanuna sannan ya hura min iskar bakin shi mai ɗauke da ƙamshin ‘ya'yan itace. Me yasa ba za ki fahimci abin da nake tare da shi ba? Me yasa ba za ki gane girman ki a zuciyata ba? Me yasa kike wahalar da zuciyar da ba ta ɗauke da sharri sai alkhairi? Janye hannuna ne daga gare shi sannan na ɗauke kaina zan fita, ya maza ya riƙo hannuna ya juyar da ni. Bayana yana kwance a ƙirjin shi, hannun shi ya sarƙafe a hannuna. Ya manna akan cikina tare da riƙo ɗayan hannun ya saka akan cikina ya zarge ni a ƙirjin shi. Kanshi a bisa wuyana yana sauke ajiyar zuciya akai-akai.
Na tsane ka, ba na son ganin ka. A kan idanuna ka ce ba ni da daraja sannan ka kashe min mijina. Mehran, ni ce ajalinka, mutuwarka a tafin hannuna take. Na ƙara da shashshekar kuka tare da ƙoƙarin fita a jikin shi. Ki gaya min meye laifina? Cikin fushi na ƙwace kaina tare da juyawa ina kallon shi. Kar ka kuma takowa inda nake, me yasa ba za ka gane ba na son ganin ka a rayuwata ba? Kai abin so ne? Waye ya gaya maka zan taɓa ƙaunar ka? To ko maza sun ƙare gwara na koma ga Allah. Babu mijin aure, ka fita a rayuwata na ce. Na daka mishi tsawa ina kuka tare da zubewa akan gwiwata ina kuka. Shiru ya sannan ya durƙusa a gabana ya riƙo hannuna sannan ya kalle ni cikin damuwa kafin ya ce, "Ga shi ki yi yadda kike so da ni, zan yi alfahari idan na mutu a hannunki. Zan yi farin ciki idan mutuwa ta ya zame miki ƙarshen matsalarki, amma ban miki alƙawarin ko da ina raye zan daina bibiyar ki ba. Wannan shi ne alƙawarin da na ɗauka." Ƙura mishi ido na yi na rasa gane wane irin mutum ne shi da bai damu da kanshi ba, sai dai ya ƙuntata maka. Ban da ƙuntatawa, me yasa zai kori Fudail ya kuma ce min na kashe shi, salon ya ja min magana. Kasa jure idanun shi ne a cikin nawa na kai mishi duka a ƙirjin shi, muryata yana rawa na ce, "Me yasa?" Murmushi ya sannan ya ce, sannan ya kai bakin shi saman kunne na ya ɗan kama da haƙorin shi. Riƙe rigar shi ne tare da sauke ajiyar zuciya. Sake lasan ƙasan kunne na na ƙanƙame shi tare da jin wani irin abu yana yawo a jikina kamar an watsa min tsutsa. Mehran mugu ne. Ba faɗa da shi ne matsalar ba. Kwana mita domin a iya haka ya ladabtar da gangar jikina ya kuma sa ni kuka. Babu faɗa babu zagi. Ba faɗa zan yi da ke ba, kuma ba zan hana ki faɗa da ni ba. Sai dai ki sani a shirye nake na bawa zuciyarki horon yaƙi a kaina. A shirye nake na yi ta sanya ki kuka akan abin da ba za ki iya bijirewa ba. Tsaf na shirya yaƙi da zuciyarki har sai ta nutsu akan abu ɗaya. Sannan zan ƙyale ki mara jin magana kawai. Ya faɗa hakan tare da hura min iskar bakin shi, wani irin kuka ne ya ƙwace min domin ƙafafuna rawa suke yi. A hankali ya juya ni tare a hankali ya juya ni. Yana lashe hawayen da yake zuba tare da cewa, "Ni zan saka ki kuka kuma ni zan lashe kukan nawa. Duk abin da zai fito daga gare ki nawa ne ai. Ƙyale ni, wallahi babu abin da zai zama naka, ni ba kara bace. Ni ba kara bace, ni ce ajalinka," na faɗa ina kuka. Bakinki yana yawan magana kuma ina tsoron maganar kar ta zame miki matsala. Harshenki kamanninki, don Allah ki rage yawan faɗar haka domin ke baiwata ce. Ture hannun shi ne tare da kallon shi, kuka nake sosai tare da neman guri na zauna. Murmushi yake cikin jin daɗi, Allah ya gani yana son mace mai jarumta. Yana kuma son ganin mace tana kuka cikin damuwa. Ƙara mata kyau yake balle Ikram da suka shekara 3 ba su haɗu ba. Zama ya kusa da ita tare da matse ta a jikin itacen da aka yi a gidan. Hannun shi ya saka tare da riƙo hannuna yana kallon yadda nake kuka. Tare da kallon yadda nake shashshekar kuka. Ita take kukan amma jin hawayenta yake kamar niƙaƙƙen dalma ake ɗiga mishi a kan zuciyar shi. Kallon yadda na sunkuyar da kaina ne tare da ƙoƙarin zare hannuna daga ƙirjin shi, matso da ni jikin shi tare da ɗago kaina yana goge min ƙwallar fuskata. Me kike so? Kallon shi ne tare da kasa cewa komi, ba na iya kallon cikin idanun shi na tsawon mintuna. Lumshe idanun ne ƙwalla suka kuma zubowa. Qurratul Ain ya ambaci sunan daga ƙasan maƙoshinsa. Yana ji kamar za a ƙwace mishi ita. Gani yake yi kamar duk wani daƙiƙa na duniya ƙara nesanta shi ake da ita. Me kike buƙata? So nake na kashe ka. Na ba shi amsa yana kallon shi cikin idanun shi. Murmushi mai zubin dariya yake yana kallo na yana shafa fuskata tare da kai kanshi sama hancina. Har yanzu baki gaya min me kike buƙata ba. Na tsane ka, anya kuwa bana son ganin ka da gaske. Ƙoƙarin ture fuskar shi na yi tare da sakar mishi wani irin siririn kuka. Yau na yi nasarar saka jarumar mata kuka ko? Miƙewa ya tare da kallon yadda take kuka, murmushi ya sannan ya ce mata, "Ban miki alƙawarin zan rabu da ke ba domin zan ta bibiyar ki." Daga haka ya juya ya bar ni a gurin ina kuka, wanda idan ba za ka tambaye ni me inda za ka tambaye ni me ya min wallahi ban sani ba. Kawai dai ina tare da shi kuma ban san lokacin da nake kuka ba. Hannun shi suna zuba cikin rigar shi.
Fidda su ya tare da shafa fuskar shi zuwa kan shi yana lashe bakin shi sannan ya juya bai kuma magana ba ya bar gidan. Sai da ya fita na samu kaina da yin shiru ina sauke ajiyar zuciya. Wato idan kana neman ƙarfen ƙafa ka sami Mehran ka gama komi domin lokaci guda ya zuba min wasu irin matakan tsaro tare da sawa ake bibiyar komi na. Ba na fita Izma da Nimra suke komi. Ni ya hana ni fita domin da zarar na fito masu tsaro za su taso min na koma cikin gidan. Akwai wani bikin da ake a garin Samit wato bikin fitilar wuta don haka na so na shiga kasuwa na sayi abin da ake haɗa abin amma waɗancan masu kama da bishiyar suka hana ni fita. Ƙura musu ido na yi tare da cewa zan karya ƙasusuwanku don haka ku bari na yi tafiyata. Idan za ki shekara kina karya ƙasusuwan ba za mu karya dokar Sultan Mehran ba. Mu akan yi mishi biyayya ba mu damu da rayuwarmu ba. Jikina ne ya yi masifar sanyi don haka na juya tare da zama a ƙofar ɗakinmu. Ikram. Juyawa ne na kalli Izma tasowa ta tare da zama a kusa da ni. Ban taɓa ganin mutum mai kirki irin ki ba. Zuciyarki mai kyau ce. Bar min kewaye-kewaye, faɗi abin da yake ranki. Sultan Mehran. Ai dama na sani. Na buɗe baki zan yi magana kenan Fudel ya shigo da kaya a hannun shi ya miƙa mata tare da juya kai yana neman Nimra. Wannan fa. Murmushi ya sannan ya kalle ni ya ce in ji Sultan Mehran. Wai ku saka kayan zai zo an jima da dare. Yana raba idanun shi akan ƙofar mu. Ina Nimra? Tana ciki kuma ai ta ji ka. Ka miƙa wa Sultan Mehran godiya ka ce mishi Ikram ta amsa cikin mutuntawa. Mun gode. Murmushi yana kallon yadda na ɓata rai kamar ba ni ba. Ikram me zan maka? Ka ɗauki kayan tsiyar shi ka maida mishi jinin mijina ya fi ƙarfin tunanin shi kar ya kuma kawo min kayan haukar shi. Haɗiye magana ne tare da ɗauke kaina saboda yadda yake kallo na ƙasa-ƙasa. Sultan Mehran mun gode Allah ya ƙara maka buɗi da nisan kwana. Ubangiji ya maka jagoranci akan duk wani abin da ka saka a gaba. Allah ya baka mace ta gari. Kamar wacce aka watsa min ruwan zafi haka na ji addu'ar Nimra. Tsaki na ja musu sannan na miƙe zan bar gurin. Ban san ya aka yi ba sai na ji na yi kamar an ja ƙafata na tafi zan faɗi. Cikin abin da bai kai daƙiƙa 2 ba na ji ne a jikin shi tare da ɗago kai muka kalli juna. Wani irin ne fuska ya yi wanda ya saka duk suka bar gida. Suka bar gida, janye jikina ne tare da ɓata rai, me yasa kake son shige min? Taɓe baki ya tare da kau da kanshi yana wani shan ƙamshi kamar wani wanda ya ga abin da baya so. Me yasa ba za ka ƙyale ni ba? Na faɗa da ƙarfi, kau da kanshi ya tare da kallon ƙofar shiga gidan ya ga babu kowa. A hankali ya sake ni sannan ya ture ni har jikin ƙofar shiga ɗakin Mehran. Na faɗa muryata tana rawa, na kira sunan shi bakina ya kama tare da mishi wani irin ɗalli wanda sai da na ji ƙwalla ta zubo min. Juyawa ya yi tare da ɗaukar kayan da Izma ta ajiye ya miƙa min. A cikin ƙasata, a da'irar birnina, a cikin garina, a cikin farfajiyar mulkina, ke har kin isa ki kira ni kayan tsiyata? Murmushi ya sannan ya juya. Har ya isa bakin ƙofar bayan sallar isha'i zan zo. Kuma idan cizon leɓɓan shi ya yi sannan ya saki murmushi sannan kuma ya ce kin sanya ni magantuwa. Sannan ya juya abin shi ya bar gidan. Zamewa ne daga tsaye na zauna a ƙasa duk zaratan da nake haɗuwa da su ban taɓa haɗuwa da makiri, miskili irin Mehran ba. Don mugunta ya gama cin zalina tare da saka ni kuka kamar zan shiɗe. Shigowar su Izma suka kalli bakina da ya ja tare da ɗan kumbura la. Amma Sultan Mehran ya iya soyayya dubi abin da ya miki kai jama'a. Ni ma ina tausayin kaina domin ina kewar Fairuz. Ta faɗa tana sakin wani irin iska. Murmushi Nimra ta yi tare da gyara zaman gashin da sannan ta shige ɗaki. Kamar zan saki ihu tare da zub da ƙwalla ina kallon Izma sai dariya take tana kallo na. Tare da cewa wallahi Sultan Mehran ya miki kankat domin kuwa shi ɗaya ne yake iya saka ki kuka. Ba tare da ya zane ki ko ya miki komi ba. Gashi nan kina kuka ai. Haka ta gama mun wulaƙanci sannan ta shiga magana irin ta masu hankali. Bilkisu Ikram, maganar gaskiya ki rage kaifin kalamanki domin kuwa za ta kai ki ta baro ku. Kina gaya mishi maganar da ya miki kar ki manta shugaba ne fa. Idan ya tsaya a filin yaƙi dakaru kimanin miliyoyin mutane suke take mishi baya. Ikram, Mehran ba ƙashin yarwa ba ne, Mehran ba haka kawai yake gabanki ba. Ikram, ba ki da komai a ƙirjinki.
Ballantana ma wani namiji ya ganki. Ikram, ki duba yadda rayuwa take tafiya da ke, kuma a cikin haka kika yi ta kai mishi farmaki. Bai tsaya ya duba me ke tafe da ke ba, ya kalle ki da kyakkyawan niyya. Yana barin fadar shi ya fito saboda ke, me illar shi? Me laifin shi? Wallahi na rasa gane miki. Na rasa fahimtar me ke damun ki. Ikram, idan rayuwar Mehran ta fansar jinin Noman, Mehran ne fansar jinin Noman, ki tafi ki kashe shi ki huta. Wannan wani irin ƙiyayya ne kike mishi? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.